أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan albadal, wanda shine abu na ƙarshe daga cikin attawabi al'arba'a da ake da su a nahwu a larabci. Yau kuma za mu tashi insha Allahu ta'ala akan babu mansubatil asma, babin da yake bayani akan sunayen da suke mansubai. In ba ku manta ba, a darasin da suka gabata mun yi bayani akan cewa marfu'i shine alamar rufu'a shine damma. Idan an ce mansubi, alamar nasba shine fataha. In an ce majruri, alamar jarra shine kasra. Majzumi, alamar jazma shine sukun. Da haka kamar yadda muka faɗi, almansub ana nufin suna ko fi'ili wanda ƙarshe ko fi'ili mudari'i wanda ƙarshensa yake da fata. Wannan shi ake kira da suna almansub. To yau zai mana bayani akan sunayen da gabaki ɗayansu mansubai ne. Kowane suna daga cikin wanda za mu ambata almansub ne, ma'ana ƙarshensa yana da wasalin fataha ko wani abu da yake wakiltar fataha a gunda ba zai yi fataha ta zo ba. Allah ya masa rahama ya ce almansubatu 15, sunaye masu nasba ƙwaya 15 ne, wahiya su ne: المفعول به والمصدر وظرف الزمان وظرف المكان والحال والتمييز والمستثنى واسم لا والمنادى والمفعول من أجله والمفعول معه وخبر كان وأخواتها واسم إن وأخواتها والتابع للمنصوب وهو أربعة أشياء. Da kuma abin da yake biye da mansubi, shi ba mansubi ba ne amma tabi' ne, ma'ana yana ɗaukar hukuncin da mansubi yake ɗauka saboda ya zo bayan mansubi. Wa huwa arba'atu ashiya, abu huɗu ne, su ne anna'at wal ataf wat tawkid wal badal, wanda su ne at-tawabi'ul arba'a, suna ɗaukar hukuncin mansubi in sunan da wato al-matbu' nasu ya zamanto ainihin wato mansubi. Bayani zai zo filla filla insha Allah ta'ala a darussa masu zuwa. Allah ya masa rahama ya ce babul maf'ulu bihi, babin da yake bayani akan maf'ulun bihi. Wannan shine mansubi na farko daga cikin al-mansubat wanda malam ya ambata, wato al-maf'ulu bihi. Idan an ce al-maf'ulu bihi ana nufin wanda aiki ya fada masa, wato object a turanci. Wanda aiki ya fada a kansa shi ake kira da suna mai al-maf'ulu bihi. Shi yasa ya ce wa huwa al-ism al-mansub alladhi yaqa'u bihi al-fi'l. Al-maf'ulu bihi suna ne mai nasba wanda a kansa aiki ya fada. Nahwu, na misali kace darabtu zaidan wa rakibtu al-farsa. Cewa ka darabtu zaidan, na dake zaidu. Darab fi'lu madin, tu fa'ilun mabniun ala dammi fi mahalli raf'in, zaidan maf'ulun bihi mansuban. Ko kuma in takaita yadda kowa zai fi fahimta, in muka ce darabtu fi'ilun wa fa'il ne, domin darab din shine fi'ili, tu din lamiri ne mai wakiltar wanda ya aikata aikin, don haka shine fa'il. Don haka darabtu fi'ilun wa fa'il, zaidan maf'ulun bihi mansubun. Me muke nufi da mansubun? Mai fata. Shi yasa aka ce wa alamatu nasbihi alfata. Wa rakibtu alfarsa, na hau doki. Rakibtu fi'ilun wa fa'il, alfarsa maf'ulun bihi mansubun. A nan gurin mun fahimci cewa maf'ulun bihi suna ne wanda yake mai nasba, ma'ana wanda yake ɗaukar wasalin fataha ko wani abu da yake wakiltarta idan ba zai yi fataha ta zo ba. To ya za in gane maf'ulun bihi? Zan gano maf'ulun bihi ne a duk lokacin da na ga aiki da suna sun gabatar, wato ga aiki ga suna. Wannan ita ce alama ta farko. Da zarar aiki ya zo gaban aikin an samu suna, to sunan da zai zo a karo na uku shine kalma ta uku, za ka samar maf'ulun bihi ne, amma da sharaɗin idan ya ɗauki fataha ya zama mansubi kuma yi ishara da cewa kansa aiki ya faɗa. Wannan shine yadda zan gane maf'ulun bihi. Kamar in ce daraba aliyun asadan, misali in ce qatala aliyun asadan, Aliyu ya kashe zaki. Qatala aliyun asadan, Kaga a nan waye aikata kisa? Shine wa? Aliyu, shi aikata aikin qatala. Me ya kashe? Asadan. To a nan asadan shine maf'ulun bihi wanda aiki ya faɗa mai, domin kisan Ali ya faɗa ne kan Asad, shi kuma Asad ya zama ismun, ya zama maf'ulun bihi mansubun, alamatu nasbihi shine fata. Allah ya masa rahama ya ce wa huwa qisman, maf'ulun bihin kala biyu ne, wato akwai zahir akwai mudmar. Ma'ana akwai maf'ulun bihi suna ne na bayyane, shine zahir din, kamar yadda ya ba da misalai daraba Zaid, darabtu zaidan, rakibtu al-farsa, da misalin da na ba da qatala aliyun asadan. Kaga asadan a nan da farsa, alfars da Zaid duk suna ne na zahiri. Shi kuma mudmar, me mudmar? Ma'ana damiri ya zo a gurin maf'ulun bihi, wakilin suna, wato damir, pronoun, sai zo a matsayin maf'ulun bihi. To sai ka ce nan maf'ulun bihi ne mudmar, ma'ana damiri. Kamar in ce me? Darabtuka. Kaga a nan darabtuka na da ke ka. Darab fi'il madin, tu ni ne, kaga damiri ne na wanda ya aikata aiki. To kan wa aikin ya fada? Ya fada kan ka. To wannan ka din kaga ai ba suna ne zahiri ba, suna ne mudmar, wato damiri ne. To a nan gurin kaga ka din shine maf'ulun bihi, amma ba zan ce mansubi ba saboda ai damiri ne. Shi damiri ba zai ce mai mansubi ba kai tsaye, sai dai in ce mai mabniyun, sai in duba wasalin da ya ƙare da shi, sai in ce mabniyun ala, sai in faɗi sunan wasalin. Wato tunda ka a nan gurin ya ƙare da fataha, sai in ce maf'ulun bihi ne mabniyun alal fathi, an gina shi akan fataha. Sai in ƙara da cewa fi mahalli nasbin, a gurin nasaba, ya zo a madadin a gurin da yake nasaba ake. Misali na biyu, kamar in zo in ce misali daraba zaidun, misali sadiqahu, daraba zaidun, ko da yake sadiqahu ba zai zama, kamar in ce daraba zaidun, daraba, Allahul musta'an, kamar in zo in ce darabaka, darabahu abuhu, zaidun darabahu abuhu. To misali darabahu, daraba fi'lu madin, kan wa dukan ya fada? Hu, shi. Kaga a nan hu shine maf'ulun bihi, kaga zama maf'ulun bihi, amma ba zan ce mansubun ba tunda damiri ne. Da'iman damiri ba za ka ce mansubi ba. Darabahu zaidun, darabahu abuhu. Kaga a nan gurin daraba fi'lu madin wal fa'il damir mustatir wujuban taqdiruhu huwa, daraba hu hu hu, darabahu abuhu, sai zama a nan gurin, ko kuma daraba fi'lu madin, abuhu shine fa'il mu'akhkhar, hu din a nan maf'ulun bihi ne muqaddam. To a nan gurin darabahu hu, kaga hu shine maf'ulun bihi, na ce ba zan ce masa mansubi ba, sai dai in ce mabni. To da wani wasali ya kare, sai in duba tunda ya kare da damma, sai in ce maf'ulun bihi mabniyun ala dammi, kuma in kara da cewa fi mahalli nasbin, ya zo a madadin nasba. Misali na gaba, kamar in ce misali darabtuki, na da keki. Darabtuki, na da keki. Kaga darab fi'lu madin, tu ni ne na aikata dukan, ni ne fa'il, ki a nan gurin kaga shi ma maf'ulun bihi ne, domin kansa ki din ya fada, kanta ya fada. To a nan ba zan ce ki maf'ulun bihi mansubun ba, sai da in ce maf'ulun bihi mabniyun ala me? Alal kasri fi mahalli me? Fi mahalli nasbin, ya zo a madadi na nasba. To haka za mu yi ta ainihin ba da misali, za ka yi ta ba da misali in ka bibiye su a larabci. Kamar in zo in ce ja ad-duyuf akramahum zaidun, ko in ce ad-duyufu akramahum zaidun. Akrama fi'lu madin, waye girmama su? Zaidun. Akrama fi'lu madin, ya zamanto akrama hum zaidun, zaidun fa'ilun ne mu'akhkhar, wato zai hum din shine maf'ulun bihi, domin kalmar fi'ilin akrama ya girmama, su waye girmama? Hum su ya girmama. To kaga a nan hum su ne maf'ulun bihi, amma ba zan ce maf'ulun bihi mansubun ba, sai dai in ce me? Sai dai in ce maf'ulun bihi mabniyun ala sukun, tunda wasalin sukun ne a ƙarshe, fi mahalli nasbin. To duk inda damiri ya zo a wajen maf'ulun bihi haka zaka faɗa, kamar yadda na ba da misalai a filla filla a nan gurin. Allah masa rahama ya ce wal mudmar qisman, damirin kala biyu ne, akwai muttasil akwai munfasil. Wato damiri ya kasu kaso biyu, akwai ad-damirul muttasil, Akwai kuma munfasil. To shi damiri muttasil shine wanda ba a fara magana da shi. Misali, ba zai yi in ce ka darabtu ba, ka sai in ce darabtuka. Misali, zahabtu, ba zai yi in ce tu zahaba ba, sai in ce zahabtu, sai da ya zo a ƙarshe. Da haka ad-damirul muttasil shine damiri wakilin suna ne da ba a iya fara zance da shi sai da ya zo a ƙarshe a makale a jikin suna ko wani fi'ili. Wannan shine damiri muttasil. Wa dhu ittisali minhu ma la yubtada wa la yali illa ikhtisaran abadan illa wa la yali illa ikhtiyaran abadan, inji Ibn Malik. Wa dhu ittisali minhu ma la yubtada, shi damirul muttasil shine wanda ba a fara magana da shi, wala yali illa ikhtiyaran abadan, baya zuwa bayan illa bisa zaɓi har abada, sai dai bisa darura ta waƙa. Ai wannan kenan, kamar iyaki da yaro ɗin nan. Ala ayi halin, damir kala biyu ne: akwai damirul muttasil, akwai munfasil. Muttasil muka ce shine wanda baya zuwa a farko, sai dai zuwa a ƙarshe kuma a makale jikin kalma, sannan baya zuwa bayan illa sai a darura ta waƙa. Kamar in ce darabtuka, kamar kaga tu da ka damiri ne muttasil. Ja abi, yawun ɗin nan damiri ne muttasil. Ja'u, wawun ɗin nan damiri ne muttasil. Ra'aituhum, tu da hum duk damiri ne muttasil. Kaga ba a fara zance da su ba, ba su zo a farko ba. Shi ko munfasil shine wanda ake farawa, an gane ko? Wa dhun fisal minhu wa dhun fisalin fin fisalin anahu wa anta wal furu'u la tashtabihu. In an ce al munfasil shine wanda zai iya zuwa shi kuma a farko. Misali, in ce ana zaidun, za ka kuma ba makale yake da wata kalma ba. Ana zaidun, anta muhammadun, an gane ko? Huwa amrun, duk wannan damiri ne munfasil. To maf'ulun bihi zai iya zama, zai iya zuwa a matsayin damiri muttasil, zai iya zama a damiri munfasil. Amma damiri wanda yake munfasil in ya zo a matsayin maf'ulun bihi, kaga ya koma dole zai zama mansubi. To dama'irun nasbi su ne irin su iyyaka, iyyaha, iyyahu. Dole sai ya ƙara da iyya, domin ba zai iya ya zo shi kaɗai ba a ƙarshe a maf'ulun bihi ba tare da iya ba. Wannan wani abu ne daban. Almuhim za mu san su gaba. Fal muttasil 12, ya fara da damiri wanda yake maf'ulun bihi amma muttasil. Wa hiya su ne su 12 ne. Yace wa hiya su ne: darabani, ya dake ni. Kaga daraba fi'lu madin wal fa'il, wato daraba fi'lu madin, an-nunu nunul wiqaya, ya'un ɗin nan ita ce damiri muttasil. Kaga a nan gurin maf'ulun bihi ne mabniun ala sukun fi mahalli nasbin. Darabana, na din shine maf'ulun bihi mabniun ala sukun, domin wannan duk inda ga huruful maddi, maddul alif, maddul waw, maddul ya, in sun zo a matsayin duk inda suke, in dai damirai ne, to sun zo a matsayin mabniun ala sukun ne. Da haka darabani, darabana, na ɗin nan shine maf'ulun bihi mabniun ala sukun, domin wannan alif din sakina ce, duk da baka ga sukun din ba. Darabaka, darabaka, ya dake ka, ka din shine maf'ulun bihi mabniun ala al-fathi fi mahalli nasbin. Wa darabaki wa darabakuma, darabakuma maf'ulun bihi, kuma din kaga damiri ne muttasil, ya zama maf'ulun bihi mabniun ala sukun, domin wannan kuma ma ɗin nan ƙarshen abin wannan za mu ɗauki alif din ne wadda take sakina ce. Wa darabakum, kaga kum maf'ulun bihi ne mabniun ala sukun fi mahalli nasbin. Wa darabakunna mabniun ala al-fathi fi mahalli nasbin. Wa darabahu maf'ulun bihi mabniun ala dhammi fi mahalli nasbin. Wa darabaha wa hakaza, wa darabahuma wa darabahum wa darabahunna. Duk wa'annan damiran da suka yi ittisali da fi'ili madi gaba ɗayan su maf'ulun bihi ne mabniyun ala wasalin da ya ɗauka fi mahalli nasbin. Wal munfasil 12, maf'ulun bihi wanda yake damiri ne munfasil ƙwaya 12 ne. Wahiya su ne iyaya, iyaya, wato wa iyana wa iyaka, iyaya mu ɗin nan, iyana mu ɗin nan, a iyaya ni, iyana mu, iyaka kai, iyaki ke, iyakuma ku biyu, wa hakaza, wa iyakum wa iyakunna wa iyahu wa iyaha wa iyahuma wa iyahum wa iyahun. Wayannan su ne ake kira da suna ad-damir al-munfasil, waɗanda suke kuma dama'irun nasbi. Damirul munfasil ba zai taɓa zama mansubi ba sai irin wannan. Wato damiri in dai ba muttasil ba ne haɗaɗɗe, in dai munfasil ne, to in dai ba irin su iyaya ba, to ba munfasil ba ne.
Su iyaya ba mansub ba na nasbi ba ne. Da haka dama'irun nasbi da'iman ba sa fita daga, dole sai an sa musu iyaya in dai dama'irun nasbi ne. In ko ba a sa iyaya ba, sai dai su koma dama'irun raf'i ko wani abin daban. Yanzu misali ana, huwa, kaga wannan dama'irun raf'i ne. Amma in dai sun zama dama'irun nasbi, wato munfasilai kuma, to dole sai an sa iya. Wannan wani abu ne kadai ka ruɗe. Abin lura dai kawai shine maf'ulun bihi kala biyu ne: akwai zahir, suna bayyananne, kamar in ce darabtu zaidan. Akwai kuma damirun kamar mudmar, kamar in ce darabtuhu ko daraba iyahu. To waɗannan su ne dama'ir wanda suke maf'ulun bihi ya zama damiri. Shi kuma damirin akwai muttasil wanda yake makale a ƙarshen kalma, akwai kuma munfasil wanda yake raba da kalmar, za ga an sa masa iya. Wannan kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfani da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.